Jama'a, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku yau ainihin Litinin. Kamar yadda ainihin ƙungiyar Labour ta ƙasa ta yi ƙudurin cewa za ta rufe ainihin jihar Kaduna. To ga shi muna bakin secretariat, mun zo mun da inda aka sa kwado, babban kwado, aka rufe wannan gate din nasu, sannan kuma aka hana ma'aikata shiga da musu gudanar da ayyukansu kamar yadda aka saba. Za ku iya ganin ma'aikatan jihar Kaduna ga sunan a wayansu sun zazzauna a cikin motocinsu, wayansu kuma ga suna a gate, wayansu kuma ga sunan sun zazzauna a ainihin za mu iya cewa ɓangaren jikin ma'aikatan, babu dama su shiga. To a wannan ba ainihin kadai nan ɓangaren ya shafa ba, domin muka shiga da muka leƙa wayansu ɓangare na cikin garin Kaduna, yau Litinin ya kamata a ce za a ga ainihin hanya ya zama very busy, ma'ana ana zirga-zirga ƙwarai da gaske. To amma abun sai ya zama ba haka ba, wani titin ma za ka ga babu ma ainihin motoci masu zirga-zirga sosai. To muna kyautar zaton wannan ya faru ne saboda ainihin wannan yajin aiki da ƙungiyar Labour ta ƙasa ta ayyana cewa za ta fara a yau. A wayansu angoni ma da muka leƙa, mun ga yadda al'umma suke ta wahalar neman ainihin ruwan sha, inda muka zanta da wayansu suka ayyana mana wayansu ababe daga ainihin abubuwan da ke damunsu da kuma irin rashin jin daɗin wannan gwamnati na jihar Kaduna bisa jagoranci mai girma gwamna Nasiru El Rufa'i. Bari ku ji kaɗan daga cikin bayanansu. Kuke la me ya kawo to wannan wahalar ruwa?
Rashin wuta.
Oh, ba wuta?
Ba wuta.
Tun yaushe ba wuta?
Tun shekaran jiya da
Me yasa suka je yajin aiki to?
To mu dai ba mu sani ba, haka muka ji ana faɗa.
Wasu ba da ba a biyan sa albashi.
Tun kafin asuba muke nan gurin. To bayan Allah ga baki ɗaya an ɗauke wuta, ba ruwa, ba komai. To akan abin da muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana soyi alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Tunda shi yake kawo mana soyi, kuma Allah ya kawo mana soyi, kuma Allah ya kawo mana abin da ya fi mafi alkhairi.
Amin.
Ba ma son gwamnan nan, abin da ya mana gaskiya mu wannan ɗin shi.
Ku kuka zaɓe shi?
Mu muka zaɓe shi, amma kuma mun yi zaɓen tumun dare.
A tun farko ya gaya muku cewa zai canza fasalin jihar Kaduna, kun ce kuma kun ce eh.
Eh, alhamdulillah, ya faɗa haka kuma mun mai adalci akan wannan abin. Amma na farko kuma sai yi maganan cewa zai rusa, ai ya ce zai rusa. Amma to da ya rusa, ya rusa kuma kasuwannin da ya rusa, to ina mutane za su samu kuɗi? Kaga mene da ya rusa gida, ya rusa kasuwanni.
Amma da ya rusa ba gyara zai yi ba sai?
Ba gyarawa zai Har yanzu ne wanda kasuwa aka gyara aka
gyara ba har yanzu.
Ga kasuwar magani, ka je kasuwar magani ka ga ka gyara ta kuwa?
Sai na gyara kasuwar magani, ya gyara kasuwar magani gefen gari ne, kuma wanda zai sa ai sai ya
To ga kasuwar bacci nan shi ma fara gini.
Magana kare ne, magana kasuwar bacci, kana biyan 50,000, ka je ka siya kasuwar bacci 200,000 ne fa.
Wajen ƙarfe 5 muke nan.
Wani irin ƙarfe 5? Tun ƙarfe 4 saura muke wurin nan neman ruwa.
To an samu kuwa?
Gashi nan dai muna zaune, sai mun haɗa kuɗi sannan za mu samu ruwa. Sai da muka haɗa kuɗaɗe sannan aka kawo, aka kunna janareto za a sa mana ruwa.
To me ya kawo muku wannan wahalan?
Rashin wuta. Akwai wutan ma ba mu wadata ba, ina ga an ɗauke.
To me yasa suka ɗauke?
Ina za mu sanar musu mu, saboda dai san rai irin nasu kawai. Kai ka zaɓi gwamnati don ka huta, amma bala'i duk abin da za ta yayi ma kan talaka yake ƙarewa. Wannan rayuwa ba rayuwa ba ce ba fa, sunan gaba fa so suke mu zaɓe su. To insha Allah ku ƙara jaddada musu sun ci taliyar ƙarshe su ba kamar yadda suka ce mawa.
Babu shakka, kamar yadda ƙungiyar Labour ta ce yau ɗin nan za ta ainihin rufe Kaduna. To wutar lantarki dai in ba manta ba tun jiya aka ainihin ɗauke wutar lantarki da safe, wanda yake yana ɗaya daga cikin jigon abin da ke samun wa al'umma jin daɗin rayuwa. To gaba ɗaya al'umma suna cikin kunci da makamantansu. Akwai wanda suke da buƙatar wannan wutar lantarki ba don kuma saboda ajiye kayan abincinsu, waɗansu kuma magunguna ne wanda suke amfani da shi, musamman misali a ce mutane wanda suke fama da ciwo na shuga, wanda suke insulin da makamantansu, ɓangare wannan suna buƙatar sanyi wurin ajiye ainihin allurorinsu da makamantansu. To amma ga shi tun jiya jihar Kaduna babu wuta, sai dai ainihin janareto. To Allah dai kare ya san irin kunci da ainihin al'umma za su ainihin shiga domin wannan yaji aiki da aka fara yau. Amma za mu ƙoƙari mu ga ita ƙungiyar Labour mu ji yaya akwai wata matsaya da suka samu tsakaninsu da gwamnatin jihar Kaduna domin al'umman talaka ya samu shi ma ya dan ci gaba da al'amuran shi kamar yadda aka saba. Ku biyo mu. Haka muna ainihin NLC, wato National Labour Congress, a Secretariat na ainihin Kaduna, inda ga sunan ganin idon ku za ku riƙa ainihin ganin ga al'umma nan na kowane ɓangare sun zo domin ainihin mubaya da wannan yaji aiki da za a yi. Bayan shigan mu ciki ne kuma muka iske ana waƙoƙi na ainihin yadda aka saba. Ga kaɗan daga cikin yadda wannan waƙoƙi ya kasance.
Da kaina na je wuri, ku tambayi ciyaman, na je na ga su 20 nawa aka ba ku? Suka ce wallahi 500 500 aka ba su. Me kuke yi a nan? Ba sani ba. 500 500 aka ba su, me suka yi ba sani ba. Ba yayin ku da aka kora ba? Suka ce eh. Na ce kuna duba yayin ku da aka kora? Suka ce babu, an dai kawo su ne an ba su 500 500. Tsaya a rana ba nan Bintis, na je wurin. Abin da ya faru kenan jiya, abin ya riga ya zama yaudara. Yaudara suka duba su nuna fuskar mutum ɗaya mana wanda an san shi, mutum ɗaya ne wanda suka turo shi aka ba shi kuɗi ya je nemi yara haya. Duka cikin yaran nan ba wanda ya wuce shekara 15. Na je na tsaya a wurin, basu ma san cewa ni ne shugaban ƙungiyar kwadago na Najeriya ba. Har da ma'aikata ne za su sani, ko ba haka ba? Kuma ma da ɗalibai ne za su sani. Ba mutum ne mai hankali zai gane ne. Saboda haka abin da ya faru, saboda haka kar mu manta, comrade, lokacin da muka zo na zanga-zanga na malaman makaranta 2017, kun tuna, ya ce ba a kori ma malamai ko ba. Muka yi kiran gwauron zabuwa, muka ce duk ma'aikaci teacher da aka kore shi ya zo da takardarsa. Na gan sa nan yau. Akwai Malam Shehu, headmaster ne a makaranta a Kawo, yana tare da mu, yana nan yanzu, yana cikin wanda aka kora. Har yau ba a biya su ba. Malam Shehu ni na san shi, Kawo ba wanda bai san shi, duk ƙasa wanda bai san su ba. Mun yi primary da shi, na san shi. Saboda haka a lokacin, kun tuna jama'a, ya je biya jami'an tsaro daga ɗan sanda zuwa sojoji, duk jami'an tsaro aka kawo guda 9,000, aka jingine su a nan inda za mu fito mai zanga-zanga. Saboda haka da muka fito, da na fito na tunkare su, sai suka ce, "Comrade, ai ba wai dan kai muka zo ba, mun zo ne mu tabbata cewa tsaronka da lafiyanka lafiya ne. Wannan mutumin da ya ce mu zo mu yi kaza ba shi za mu yi ba, za mu raka ka har Government House." Saboda haka kuna ji, wayannan da ya biya su, ku duba gaba ɗaya muna da bidiyo ne. Wayannan mutum 9,000 da ya biya su, wallahi sai suka raka mu, suka kai mu fadan Government House. Muka je muka yi magana, muka faɗi albarkacin bakin mu, ko muka ce ga ma'aikatan da aka ce an kora, ma'aikacin da ya ce ba kore su ba. Saboda haka jama'a, yaudara ya riga ya kawo ƙarshe a Najeriya. Duk wanda zai yaudare mu, mu saurari abin da yake faɗa, amma kar mu yi amfani da shi. Na tabbata kuma abin da yake faruwa kenan a yau.
Wanda zai ce yau gashi ya gyara shaguna, ya dawo da mutane ayyukansu. Babu. Ba abin da ya yi, ya saurantar da rayukan mutane. Lokacin da ake mana screening, mutane dubu nawa suka mutu, bom ya kashe su a Sabon Garin Zaria. Amma mutumin nan cewa ya a canza wuri saboda rashin kishi da kuma rashin tausayi a zuciyar shi. Lokacin da gwamnatin nan suka zo, akwai shi a constitution cewa suka yi ba sun zo ba ne su kori mutane, yana nan a rubuce, sun zo ne su ɗauki mutane kuma su taimaka musu. Har yanzu babu. Idan an ma promotion, akwai implementing da ake yi, babu. Babu gratuity ɗinka, an sallame ka. Har yanzu shekara 3 da wajen wata mu 4 yanzu, har yanzu ba ko sisi da aka bamu.
Wannan abin bakin ciki ne, kuma mu dalilin yin wannan abin mun ba da goyon baya 100% a matsayina na tsohon ma'aikaci wanda aka kora ba bisa hakki ba. Kuma ritaya, amma ba bisa hakki ba. Ai a doka, in har ka gaji da mutum, baka son mutum, ka sallame shi, sai ka ba shi hakkinsa. Kowa ba a ba mu ba, saboda mutum 80,000 da wani abu ya kora, ya rusa kasuwanni, ya sai da gidajen gwamnati, abubuwa da ga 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 sun yawa. Saboda haka dole ne ƙungiyar kwadugo ta ƙasa ta shigo don ta taimaki al'ummar jihar Kaduna, domin wannan shine jihadi na gaskiya, ba jihadi da su Malam Nasiru suka yi na zalunci. Saboda ka an yi amfani da 'yan siyasa, an yi amfani da mu, muna roƙon Allah ya gafarta mana, jama'ar Kaduna kun su yafe mana, kuma an yi amfani da malamai da sauransu.
Wannan mataki da aka ɗauka, ba ka gani abin zai ƙare akan talaka ne?
A'a, ai gara a yau, ai mu saƙon da muke son mu gaya ma duniya, shugaban ƙasa ya gane irin zaluncin da Malam Nasiru El-Rufai yake ma ma'aikata. Ba a fara koran ma'aikata ba sai da ya sami 10.5 biliyan na Paris Club. Shugaban ƙasa ya tashi ya roƙi shugabannin duniya, ya ce jihohi 27 cikin 36 ba su iya biyan albashi. In shugabannin duniya ba su taimake shi ba, a Najeriya za ta ruguje. Yana roƙon su dan Allah dan Annabi su taimake shi. Buhari bai dawo Najeriya ba sai da kuɗi. Kuɗi yana shiga lalitar gwamnatin jihar Kaduna, a sirsi za ta rage ma'aikata. Kuma aka ba wani ɗan gata kwangila na screening da ma'aikata. A wurin screening na ma'aikatan nan, ma'aikatan mu suka mutu a Dogarawa. Har yau babu wani diya, babu wani benefit da Malam Nasiru ya biya.